Suna dai shine Alhaji Shehu Muhammad Gidan Gado, aha, Dawakin Kudu. Kuma na riƙe matsayi daban-daban a cikin jam'iyya, ba a mulki ba, dan ban da garan.
Jam'iyya guda ɗaya kenan?
A na farko dai na zama shugaban jam'iyyar SDP tsohuwa tun lokacin Nasiru Aliyu Hukoki. Ina ciyaman na jiha, ina ciyaman na local government Dawakin Kudu.
Sai kuma wace jam'iyya?
Sai kuma jam'iyyar DPN, wacce a DPN ɗin nan, kamar yadda ake cewa Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya ya kafa gwamnati, haka na ɗauko jam'iyyar DPN na kafa gwamnati a Dawakin Kudu local government. Kuma a lokacin nan muna tare da mai gida Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, dan ni ne darakta nashi na yaƙin neman zaɓe a Dawakin Kudu. Kuma Allah da ikon shi, ni ne darakta yaƙin neman zaɓen Hajjiya Naja'atu Muhammad, haka na Sani Adamu Gano. Kuma alhamdulillahi, a lokacin nan Naja'atu Muhammad ta ci zaɓen sanata a Dawakin Kudu, ta ci zaɓe a Kano Central, kuma Sani Adamu Gano ya ci zaɓe a Dawakin Kudu da Wara na ɗan masa tarayya. Allah da ikon shi, Allah ya ƙaddara, domin da na zama ɗan lele, da na zama ɗan gata, sai Allah ya kawo mutuwar Sani Abacha. Shikenan aka zo aka rushe mu baki ɗaya, aka rushe mu, aka rushe ƙimar mu, aka rushe mutuncin mu. Ran nan na yi kuka kamar da hawaye. Naja'atu ya ce, Naja'atu ya ce, ta yi min na gani, ta yi min na gani. Sani Adamu Gano ɗa ne, ya yi min na gani. Da haka ciyaman ɗina na DP a lokacin shine Jibrin na Allah, Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Da haka da aka zo aka rushe, shikenan sai aka dawo kuma jam'iyya da APP da PDP da sauransu. Sai na tsinci kaina a cikin jam'iyyar APP, domin Naja'atu tana APP, na ga babu inda na tsallaka in tafi in ba inda Naja'atu take ba. Da haka na ɗauki jam'iyyar APP na shiga. Na farko muka faɗa zaɓe, na biyu kuma muka ci zaɓe. Malam Ibrahim Shekarau ya ci zaɓe, sannan ni kuma na ci zaɓe a cikin jam'iyyar ANPP har na zama wannan kuma chairman. Da haka Sani Adamu Gano kuma a lokacin shine chairman ɗina. Sannan Sani Adamu Gano ya iya bakin ƙoƙarinsa, ba taɓa yin chairman a duniya a jihar Kano kamar Sani Adamu Gano ba. Mazaɓa guda 15, babu inda ba za ka je ga aikinsa ba. Da haka a nan ne muka tsaya tsayin daka har muka tsaya aka zo aka sami canjin jam'iyya a Gusau, muka narkar da jam'iyyar mu muka faɗa. Da haka har gobe, har gobe Malam Ibrahim Shekarau ina da gado a cikin jam'iyyar APC, domin shi ne ya ajiye rawaninsa ya tafi zagaya duk duniyar Najeriya, ya haɗa kan jam'iyya har aka sami jam'iyyar ANPP. Kuma ba na mantawa da ɗan uwana, ƙanina, wanda yake ya yi sanata a ɓangaren Kano ta Kudu. Da haka a Sumaila, Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ne ya ɗauki nan duk wanda ya je Zamfara a hotar da muka ci da abin da muka ci da abin da muka sha muka yi wadaƙa. Bawan Allah nan yana ɗaya daga cikin wanda i uwa i makarbiya a cikin jam'iyyar APC. Da haka babu mutane da suka fi duk jihar Kano, babu suka wahalta jam'iyyar APC kamar Malam Ibrahim Shekarau da shi kuma Kawu Abdulrahman Sumaila. Ɗa ne na gari, ɗa ne na gari, ɗa ne na gari. Don haka har gobe ina jinjina masa. Da haka muna nan ko muna ci gaba da harkokin siyasa yanzu.
Yanzu a wace jam'iyya kake?
Eh, na farko dai da muka zo an ba mu matsayi da muka koma PDP. Da haka da aka ba mu matsayi a PDP, sai kan ce cewa sai ɗaya daga cikin jagorancinmu na local government aka ƙwace wannan kujera aka bewa wani, domin Malam Ibrahim Shekarau ya ce duk wanda bai laifi ba a mai da shi. Amman Inuwa ya ce duk wanda bai laifi ba a mai da shi. A nan ne ni kuma aka samu akasi, aka bewa wani kujerata, aka bani tantan ɓaran ɗan tantan fa hu hu ma hu, babu laifin komai, babu laifin komai.
Yanzu wace jam'iyya kake?
Eh, sai na zo ba na PDP. To akwai Sani ya ce kaza, na ce kaza, ce a to sai na karɓi kati. To sai kuma ga akwai abubuwa da dama wadda suke tafiya, wadda sai na ji ɗan uwana, abokina, abokin tafiyata, masoyin ɗan uwana, masoyin ƴan uwana, aka ce an karɓe shi a APC, shine a mai gidan kwai, wanda da ya ɗan masa jiha, daga baya kuma Allah ya kaddara ya zo ya sami matsala ya faɗi.
To duk tun daga wannan lokaci, to sai nake jin cewa yaya za mu yi? Sai nake cewa to jam'iyyar nan ta hagiya, wannan tenan, wannan tenan, wannan tenan, me ya kamata a yi? Sai nake ganin cewa na duba ADC, sai nake to a ADC kin su waye wanda za su jagoranta inda za a kan cewa ta zama? To amma matsalar ya kamata da za a yi kan ce da ADC da PDP su haɗa ƙarfinsu waje guda domin a tunkari wannan jam'iyyar, domin wannan jam'iyyar a tukunya ce aka yi ruɗe, da haka tana gab, in dai ba sa aka yi ba, tana gab da ta ɓata tukunyar, domin dai ina jam'iyya ta cika ta cika, to aka ce an zo an haɗe ta, to ta to lalace.
Wato rigingimu da ake samu a jam'iyyu kenan.
Jam'iyyu da ai daidai da jam'iyyu, idan ba rigima jam'iyya ba za a samu wani abu ba, dan jam'iyya ba a samu wani abu, dan jam'iyya asara ake. Amma idan aka yi rigima, wannan ya kama wancan reshe, wannan ya kama wancan reshe, dan da ya ce wani ya ji mana, sai ya aka ya aka, sai ya ce ngo ka wuce nan, ya aka ya aka. To kaga nan dan jam'iyya ya samu biyan bukatarsa, amma aka zama lafiya, wallahi dan jam'iyya asara yake.
To yanzu misali, kai wace jam'iyya kake?
Eh, ni ta mun tun na taso ni dan gidan malam ne. Dan gidan Malam Ibrahim Shekarau ne.
Kenan dai kana PDP.
Ni ba PDP, Malam Ibrahim Shekarau yake. Idan Malam Ibrahim Shekarau Hiya PDP, amma abin da yasa nake zukewa da magana da ƙwace kujera ta aka bai wani.
Shi a wace jam'iyya?
Wannan yasa nake in na leka ya leka, amma ina nan wajen malam, amma ina jin hawan kujera da aka ƙwace mu.
Yanzu wannan turka-turka da ake a Kano, ga APC ga NNPP, ana maganan ma gwamna da makarrabansa za su faɗa jam'iyyar NNPP. Kai menene matsayarka?
Ai matsayina a yi rigima, a yi rigima, a yi rigima a cikin APC, a yi rigima a cikin NNPP, domin daga ƙarshe sai an gama komai. Inda kuma ne ina biyawa Kwankwaso shawara, kar ya tafi APC, ya bari ya tafi PDP. In ya tafi PDP, watakila zai zama mataimakin shugaban ƙasa. Kaga idan shi tsohon shugaban ƙasa ya zo ya ci zaɓe, kaga babu shauran wani falan ɗaya, shi ya zama shugaban ƙasa. Da haka ina ba shawara ka iki wa'ancan, ya tsaya tsayin daka, ya kama PDP, domin ta ce ba inda ya sa amfani irin PDP, ba inda aka mai gata da PDP, ba inda ya amfani irin PDP, ba inda ya suna irin PDP, ba inda ya aiki irin PDP. Da haka ya dawo PDP, ya haɗu da Malam Ibrahim Shekarau, sannan da iya mutanensa su haɗu a ga yadda za a yi gumurzu, a ga yadda za a yi gumurzu, a daki ruwa, a daki ruwa, a fanɗama, a doka, sannan mai rabo ya ɗauki nasa. Ya ce a cikin ruwa. Da haka in aka yi nutso, to sai a ɗauko mafi rinjaye. Da haka ina yabawa Malam Ibrahim Shekarau, ina tsoron Allah ya ƙara mashi lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba na Najeriya. Kuma Allah ya sa kamar yadda ya riƙe daga wannan, Allah ya jiyo da bara bana shi ma ya zama ya sami farcen susa. Allah ya saka alheri, Allah ya masa albarka.